كان الوجود بأسره موجودا، فالذي خصصته بمحاسن سلف الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. قال جابر بن شداد.
Jabir ɗan Shaddad ya faɗa.
كان رجل منا يقال له طارق.
Wani mutum da gare mu wanda ake kira Tsari'u ya faɗa.
فأخبر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
Ya ba da labarin cewa shi ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a birnin Madina.
فقال: هل معكم شيء تبيعونه؟
Ma'aikin Allah ya ce da su, ko kuna da wani abin sayarwa da za ku sayar mana?
نعم. قلنا: هذا البعير.
Suka ce, ya Rasulullahi, ba mu da wani abin sayarwa sai wannan raƙumi.
نعم. قال: بكم؟ قلنا: بكذا.
بكم.
أي نعم. قال: بكم؟
Ya ce, to nawa za ku sayar mu?
قلنا: بكذا وكذا وسقا من تمر.
Suka ce wasaƙi kaza da kaza na dabino, wanda wasaƙi guda shine sa'i 60.
نعم.
Kuma sa'i shine kamar babban mudu.
نعم.
Saboda muddin nabi guda huɗu shi yake yin sa'i guda.
نعم.
Shi kuma muddin nabi shine cikin tafuka guda biyu na mutum mai matsakaicin tafuka.
نعم.
Idan ka damƙa abin da ka damƙa ko ka kamfaci abin da ka kamfata cikin tafukan hannunka, to wannan shine muddin nabi, ba wani abu ba. Cikin tafi guda biyu, in dai matsakaicin tafi ne,
نعم.
ba ƙarami ba, ba kuma wanda ya wuce misali ba.
نعم. فأخذ
Ni na ƙarami ne ko? Na ƙarami ne. Ya kankanta. Matsakaici ne? Anya. To, masha Allah. Eh, to ai kaga tafin ka ya fi nawa girma. Amin. To kaga kamar tafin malamin mai sara matsakaici.
نعم.
To kaga wannan shine muddin nabi.
صلى الله عليه وسلم.
To kaga ai kuwa ina jin ai shi kwano babban za a cika shi zai iya ɗauke ai cikin tafukan guda biyu, guda huɗu ko?
Yana
Eh? Yana ɗauka ko? To kaga sai a ɗauka kamar babban kwano shine sa'i guda.
نعم.
To sa'i 60 shine wasaƙi guda.
نعم.
To wato wasaƙi kuma wato ai kamar buhu kenan. Kamar wato sa'i 60.
Zai yi buhun nan mai kwano 40.
Mai kwano 40? A'a, ai mai kwano 40 ba zai wannan ba. Ai wannan cewa aka yi sa'i 60. Sa'i 60 aka ce.
Baya kai wani.
Wato misalin da nake so ni ba so nake ba, ina nufin ainihin buhu wanda kuke Ina wato laliban kalmar da zan kusanto muku da ma'anar wasaƙi ne.
Eh, na'am.
Ba wai awon naku daidai wa daida an ce buhu irin naku shine ake nufi. Wato tun da mun ce sa'i mun ba shi ma'anar kwano. To me sama da kwano? Buhu. To da haka wasaƙi wato kamar buhu ke. To amma buhun kuma kwano nawa? To a nan kuma bambancin yake.
Zai fi kwano 40 ɗin nan da ake.
Ya haura, zai kai wajen 50.
Ba zai kai 50.
Zai kai 50.
Yanzu ai babu buhu mai kwano 50 ko? Babu ko?
Nan da
Akwai.
A ina ne yake akwai? Eh?
Akwai, Allah ga akwai.
Ai ne?
Mai kwano
Tulliya. To. Wai. To me tulliya kuma?
Bayan buhun ya cika kuma sai
A masa ƙari. To. Masha Allah.
Duk da haka ba zai kai.
To. To muhimmi dai ku dai fahimci da inda aka sa gaba.
فأخذ بخطامه.
Ba na so mai ta karanto abu ne wasa kaza wasa kaza a ta wuce, shi yasa nake so ne muku wannan dalla dallan yadda abin ya dinga zuwa kusa da fahimta. In an ce wasa kaza da kaza, to kusan zancen wani wace kamiya ake, zancen wani gwargwado ake. Kusan in ana zancen wasu kaza da kaza, to zancen buhuna ake.
نعم. فأخذ بخطامه وصار إلى المدينة.
Sai ma'aikin Allah ya kama akalan wannan raƙumi ya tafi da shi zuwa Madina.
فقلنا بئنا من رجل لا ندري من هو.
To a hanyar Madina suka haɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba kamar da nace cikin birnin Madina, a hanyar Madina. To sai bayan sun rabu, sanda suke tare da shugaban, kwarjininsa ya riga ya mamaye su. Sai bayan sun rabu suka ce, kai, kaga mun sayar da raƙuminmu gaban Allah da ba mu san waye ba ma, kuma rance mun bashi ba kuɗi hannu ba, ko ba mu san ko waye ba. Sai a sannan suka ankara.
ومعنا ضعينة.
Akwai wata mace a cikin ayarin.
فقالت أنا ضامنة لثمن البعير.
Ta ce in dai wannan bawan Allah ne da aka wannan cinikin da shi, ta ce ni na lamunci, in har bai biya ba to a zo ni zan biya.
رأيت وجه رجل مثل القمر ليلة البدر.
Ta ce haba, ya za a kawo wannan ma wargin a tare da shi? Ce na ga fuskar mutumin da fuskarsa take sheƙi, take ƙyalli yadda ka san wata daren 14.
لا يخيس بكم.
Ta ce ina rantse muku da Allah ba zai muku zamba ba, ba zai zambace ku ba.
فأصبحنا.
Suna nan suna nan sai gari ya waye.
فجاء رجل بتمر.
Sai gari na wayewa sai ga wani mutum ya zo musu da tarin dabino.
فقال أنا رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya zo ya same su irin yadda ma'aikin Allah ya wasafta masa, sai ce da su, ya ce to ni ne jakadan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
يأمركم أن تأكلوا من هذا التمر.
Ma'aikin Allah ya ce ga wannan dabino wanda ya fi ƙarfin abin da kuka yi da shi na cinikin wannan raƙumi. To gashi in kun auna kun fitar da gwargwadon ƙimar cinikin da aka yi, to ragowar gashi nan kyauta ce daga manzon Allah.
وتقتالوا حتى تستوفوا.
Ku ci daga gare shi kuma ku biya abin da ma'aikin Allah ya siya na raƙumi a hannunku.
ففعلنا.
Ya ce muka aikata haka.
وفي خبر الجلندا.
Ya zo cikin labarin Julanda.
ملك عمان.
Sarkin Umana.
لما بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الإسلام.
Yayin da labari ya sami cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kiransa zuwa ga musulunci.
قال الجلندا.
Sai Julanda ya yi wannan kyakkyawan shaida ga ma'aikin Allah.
والله لقد دلني على هذا النبي الأمي أنه لا يأمر بخير إلا كان أول آخذ به.
Ce wallahi abin da ya shirye da ni a bisa gaskiyar wannan annabi mai takama da wahayi, cewa bai taɓa umarni da wani abin alkhairi face ya zama shine farkon wanda zai aikata wannan alkhairi.
ولا ينهى عن شيء إلا كان أول تارك له.
Bai kuma taɓa hani gaban wani abu mummuna ba face ya zama shine farkon wanda zai nisaci wannan mummunan abu.
وأنه يغلب فلا يبدر.
Kuma daga irin abin da na yi la'akari da shi na kyawawan halayensa, zai rinjaye da magautansa, amma ba zai gwada musu girman kai ba.
نعم.
Ba zai ɗagawa ba.
نعم. يغلب فلا يضجر.
Kuma irin al'ada ta yaƙi, yakan fita yaƙi wani yayin kuma ya zama an yi galaba da rundunarsa.
نعم.
Amma Wannan ba za ta sa ya sare ba, ya ƙosa. Gobe sai ka ji ya sake cin wata sabuwar ɗamarar.
نعم. ويفي بالعهد وينجز الموعود.
Daga irin abin da ya burge ni da shi, yana cika alkawari.
نعم. نعم.
Sannan kuma yana gaggauta bayar da abin da ya alkawarta.
نعم. وأشهد أنه نبي.
Kai, ina in ƙare muku dai ƙarshen magana, na tabbatar annabin Allah ne. Mai irin wannan halin, mai wannan halin, mai wannan halin, tabbas annabin Allah ne.
وقال نفطويه في قوله تعالى.
Mallam Niftawaihi ya faɗa cikin ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
A nan Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin walau lam tamsashu narun, nurun ala nurin yahdi Allahu li nurihi man yasha. Sadaqa Allahu al-azim.
نعم. هذا مثل ضربه الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Yace wannan misali ne wanda Allah ya saba shi ga annabin sallallahu alaihi wa sallama.
يقول.
Wato Allahu nuru samawati wal ardi.
نعم.
Munawwiru samawati wal ardi. Allah shine mai haskake sammai da ƙasai da dukkan sassa. To da me Allah yake haskake inda duk zai haskake? Bi Muhammadin. Allahu nuru samawati, wato Allahu munawwiru samawati bi Muhammadin.
صلى الله عليه وسلم.
Allah shine mai haskake sammai da ƙasai bi Muhammadin.
صلى الله عليه وسلم.
Da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da hasken Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Masalu nurihi, misalin hasken shi Muhammadun.
كمشكاة.
Kamishkatin, kamar alkuki ne. Fiha misbahun, wanda akwai fitila a cikinta. Almisbahu, ita kuma fitilar, fi zujajatin, a cikin kaskon ƙarau. Wato lagwanin ba shi shi kaɗai yake ci ba, yana cikin gilas, shine kaskon ƙarau, gilas kenan, yana cikin gilas. Azzujajatu, shi kuma wannan kaskon ƙarau ɗin wanda ake cewa gilas a yau, ka annaha kaukabun durriyun, ƙau yana cin haske kai ka ce tauraro ne mai tsananin haske. Yuqadu, wanda wannan tauraro ake huro makamashinsa, min shajaratin, daga itaciya, mubarakatin, wacce muka yi wa albarka, zaitunatin, ta zaituni, la sharqiyatin wala gharbiyatin, wacce muka lunkufe ta cikin ni'ima da sauran bishiyoyi da suke sararraƙe a kewaye da ita. Da haka la sharqiyatin, ba ta inda hasken rana idan ta hudo yake taɓa ta, wala garbiyatin, ba ta inda hasken rana idan za ta faɗi yake taɓa ta. Wato tana lunkuf cikin ni'ima, tana koriya shar da ita. Yakadu zaituha yudhi'u, wanda wannan man cikin wannan fitila, saboda tsaba albarkacin da muka yi masa, ba a riga an ƙyasa fitila an kunna ta ba ma, shi man da kansa nema yake ya kama ya haskake, saboda shi kansa hasken da yake kunshe da shi ɗin. Walau lam tamsashu narun, ko da ko ba a ƙyasa wani ɗarsu na wuta an hura shi ba. Nurun ala nurin, daga haske kan haske. Nurun ala nurin. Nuru na farko menene shi? Nuru na biyu menene shi? Nurun ala nurin. Wasu malamai suka ce ai wato ita shajaratin mubarakatin zaitunatin ɗin, wato ita ce bishiyar Annabi Ibrahimu, wacce daga ita Allah ya tsirar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka a can da yake cewa nurun ala nurin, wato haske kan haske, ga hasken shugaban halitta kuma ga hasken kakansa Annabi Ibrahim. Ga hasken wannan misbah, kuma ga hasken ita shajarar wacce da gare ta makamashin wannan misbahun yake, wanda shine Annabi Ibrahim. Naka nurun ala nuri, haske kan haske, hasken Ibrahima da Ibrahimiya da hasken Muhammadiyya. Yahdillahu li nurihi man yasha'u. Allah yana shirya wanda duk ya so zuwa ga wannan haske nasa, wanda shine alhaqiqatul muhammadiyya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Na'am.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
يقول يكاد منظره يدل على نبوته.
A nan abin da Allah yake faɗa a cikin wannan aya, wato yana cewa maganar ma'aikin Allah, wato fuskarsa, tana kusa ta shirya a bisa ga annabta tasa.
وإن لم يتل قرآنا.
Ko da ku bai jawo aya guda ta Alƙur'ani ba.
نعم، كما
Ko da bai fito ya bayyanar da kansa ya ce ni ne Rasulullahi ba, idan aka kalli fuskarsa kurin ta isa ta bayar da labarin waye shi. Shine Bahaushe yake cewa a tambayi fuska labarin zuciya. Bambaɗan kuma yake faɗa.
كما قال ابن رواحة.
Irin yadda bambaɗansa sai na Abdullahi ibn Rawaha yake faɗa.
لو لم تكن
فيه آيات مبينة لكان منظره ينبيك بالخبر.
يا ربي بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
لو لم تكن فيه آيات مبينة.
Shi shugaba sallallahu alaihi sallama, ko da wasu mujizozi masu bayyanawa da gaskiyarsa ba su kasance a tare da shi ba,
لكان منظره ينبيك بالخبر.
To da maganarsa ita kaɗai ta ishe ka, ta wadace ka, ta baka labarin waye shi.
صلى الله عليه وسلم.
Kalla shukurin fuskarsa sai ta gaya maka wane ne shi.
لا إله إلا الله.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقد آن أن نأخذ في ذكر النبوة والوحي والرسالة.
Lokaci ya yanzunta mu fara mu shiga cikin bayanin annabta mecece ita, da kuma wahayi menene wahayi, da arrisala menene manzanci.
وبعده في معجزة القرآن.
Sannan bayan nan mu gangaro zuwa bayanin mujizozin shugaba, mu fara da mujizozin Alkur'ani.
وما فيه من برهان ودلالة.
Da abin da Ubangiji ya ƙunshi a cikinsa na daga hujjoji da kuma dalilai masu shiryawa zuwa gaskiyar ma'aikin Allah.
فصل.
Wannan fasali kenana.
اعلم أن الله جل اسمه.
Ka sani Allah sunansa ya girmama.
قادر على خلق المعرفة في قلوب عباده.
Mai iko ne a bisa halittar saninsa cikin zukatan bayinsa.
والعلم بذاته وأسمائه وصفاته.
Mai iko ne ya halitta musu sanin zatinsa da kuma dukkanin taklifatin shari'arsa.
وجميع تكليفاته ابتداء.
Da sunayensa da sifofinsa maɗaukaka.
نعم، وجميع تكليفاته ابتداء.
Da dukkanin taklifatin shari'ansa.
ابتداء دون واسطة.
Kai tsaye ba tare da wata wasiɗa ba.
لو شاء كما حكي.
Da Ubangiji ya so hakan, to da ya yi haka ɗin.
نعم.
Allah mai iko ne kan haka. Ba don buƙatuwa Allah ya aiko annabawa da manzanni ba. Inda Allah ya ga dama sai ya bar bayi daga shi sai su kurin, ba zai zaɓi wani annabi ko wani mursali ba, sai ya jibanci shiriyar bayin kai tsaye kurin, daga shi sai su. Idan da ya ga damar haka, to mai iko ne akan haka. Amma mashi'arsa da iradarsa sai ta hukunta cewa sai ya nufi cewa to ba so yake shiri bayin kai tsaye daga shi sai su ba, a cikin bayin yake so ya zaɓo su da ya karrama, ya keɓanta, ya mayar da su su ne wakilansa, su ne halifofinsa a cikin bayin, wanda duk abin da yake so ya da sauran bayi, to ta kan waɗannan halifofin nasa annabawa, to ta kansu zai iyar musu.
نعم، كما حكي عن سنته في بعض الأنبياء.
Kamar da aka hakaito ga irin wannan al'ada ta Ubangiji a shashin annabawa tun suna Wato ƙanana, wasu ma tun suna jarirai, Ubangiji kai tsaye ya jibinci kimsa musu abin da ya nufin ya kimsa musu na shiriya da ilimi da wahayi.
وذكره بعض أهل التفسير في قوله تعالى.
Kuma shashin malaman tafsiri suka ambaci irin wannan misalai a cikin bayanin faɗin Ubangiji maɗaukaki.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا.
Cewa bai kamaci wani ɗan adam Ubangiji ya zance da shi ba sai ta kan wahayi.
وجائز أن يوصل إليهم جميع ذلك بواسطة.
To irin yadda Allah yake da iko ya sadar da wannan sane-sane tun daga sanar da su zatinsa da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa har zuwa kuma ya sanar da su shari'o'insa. To irin yadda yake da iko akan haka, to mai iko ne kuma ya sanar da su waɗannan sane-sane takan wasiɗa, takan tsaneku da ya ajiye tsakaninsa da bayansa.
نعم، تبلغهم كلامه.
Waɗanda za su sanar, za su iyar musu da zancensa.
وتكون تلك الواسطة إما من غير البشر كالملائكة مع الأنبياء.
Kuma Wannan tsani shi ma ɗin amin sai yanda Allah ya so. Idan ya so ya sanya tsanin daga jinsin da ba na ɗan adam ba, Allah mai iko ne akan haka. Yanzu idan Allah ya so cewa mala'iku zai zaɓa ya turo zuwa gare mu su zama su ne annabawan nasa, su ne manzannin nasa, Allah mai iko ne akan haka.
نعم.
Kai ba mala'iku ba, in ma aljanu yake so su zai turo mana, duk mai iko ne akan haka.
كالملائكة مع الأنبياء.
Kamar mala'iku tare da annabawa, yadda ya aiko su zuwa ga annabawansa, to inda ya ga dama kuma kai tsaye sai aiko mala'ikun zuwa mutane baki ɗaya.
نعم، أو من جنسهم كالأنبياء مع الأمم.
Ko kuwa inda ya ga kamar da ya ga dama ɗin ya turo su manzannin nasa da annabawan nasa daga jinsin su bil adama ɗin, irin yadda ya gare mu, ya ga dukkanin halitta, ya turo annabawa wanda ya zaɓe su daga cikinmu.
نعم، ولا مانع لهذا من دليل العقل.
Babu wani abu mai hanawa ga wannan daga dalili na hankali.
وإذا جاز هذا ولم يستهل.
Idan wannan dukkan ɗarafan nan guda biyu suka yiwu ba su zama korarru ba a hankali.
وجاءت الرسل بما دل على صدقهم.
Manzannin Allah kuma suka zo mana da abin da ya shirya a bisa gaskiya ta su a cikin da'awarsu ta cewa su manzanni ne na Allah zuwa gare mu.
من معجزاتهم.
Na daga irin mujizozi waɗanda Allah ya ƙarfafe su da su.
وجب تصديقهم في جميع ما أتوا به.
To gaskata su ya zama wajibi a cikin duk abin da suka zo mana da shi.
لأن المعجزة مع التحدي من النبي صلى الله عليه وسلم قائم مقام قول الله صدق عبدي.
Saboda ita mu'jiza tare da buwaya tare da annabi kowanne ne daga annabawan Allah. Naka a nan ba sai ka yi salati ba.
To na.
Nan wato jinsi ake nufi, jinsi na annabi.
Na'am.
La'annal mu'jizata ma'a tahaddi minan nabi.
Na'am.
Ita mu'jiza tare da buwaya annabin da Allah ya aiko din zuwa ga waɗanda ya aiko din, ya buwaye su da wata mu'jiza wacce Allah ya aiko shi da ita. To wannan ba akan wani annabi guda ɗaya ake magana ba, kowane irin annabi ne to ana magana ne a kansa.
Na'am.
To qa'imun
maqama qaulillahi sadaqa abdi fati'uhu.
Wannan buwayarwa ta Allah da Allah ya sanya ga wannan annabi nasa ta kan wannan mu'jiza da Allah ya bashi, to tana tsaya a matsayin faɗin Allah tabaraka ta'ala cewa bawan nan nawa da ya ce muku ni na aiko shi, to magaskaci ne, ya gaskata, ni na aiko shi ɗin. Don haka
Fadi'uhu wa tabi'uhu.
Ku bi shi, ku yi biyayya gare shi.
Wa shahidu sidqihi fi ma yaquluhu.
Sannan kuma wannan mu'jiza mai shaidarwa ce a bisa gaskiyarsa a cikin abin da duk yake faɗa gare ku.
Na'am, wa hadha kafin.
Wannan bayani da muka gabatar da shi, wannan dunkulallen bayani ya wadatar, ya isa.
Na'am, wa tadwil fihi kharijun anil gharadi.
Faɗaɗa bayani, mun shimfiɗe ɗan bayani ma keke akan wato Sai mun yi dalla dalla, filla filla da mas'alar wato ita mu'jiza, sharuɗanta da rukunanta da nau'o'inta da sauran duk abin da ya dangance ta. To in muka ce kuma za mu saki linzami na irin buɗi na ilimi da Allah ya mana, ya zama duk sai mun yi wannan, to zai zama mun saki layin wato manufar wannan littafi.
Faman arada tatabbu'ahu.
Wanda yake son ya bibi ƙarin bayani mafi faɗi, mafi yalwa daga abin da yanzu muka ambata a nan,
wajadahu mustawfan fi musannafati a'immatina rahimahumullahu.
To zai same shi abin cika sawa a cikin littafan shi ya gabanin mu, Allah ya ƙara rahama gare su. Sai a je a koma littafan malaman tauhidi ko tafsiri na masana tauhidi din. Yanzu kamar tafsirin al-Imam Fakhruddin Razi, Mafatihul Ghaibi, akan bayanin risala da rasuli da nubuwa da nabiyu da mujiza. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaibi ya saki akalan ko linzamin ingarmansa sosai, ya yi sukuwa, ya yi bayani wanda ba ma a kowane littafin tauhidi za ka sami irin wannan bayanan da ya ba.
Wane mutum? Fannubuwatu fi lugatin.
To mun komo kan bayani kuma akan annabta. Ita nubuwatu fi lugati man hamaza, a lugar wanda yake karanto ta da alhamza, wato nubu'atu. Ba nubuwatu ba, nubu'atu da alhamza.
To na'am. Fannubu'atu fi lugati man hamaza ma'khuzatun minan naba'i.
Abar ruƙuwa ce daga naba'u.
Wa huwa al-khabaru.
Labari.
Na'am. Wa qad
Kamar da Allah yake faɗa, amma yatasaalun anin naba'il azimi. To annaba'u al-khabaru. To in ka ce nubu'a, to an riƙe ta ne daga naba'u.
Na'am. Wa qad la yumazu ala hadha at-tawil tashilan.
Kuma hatta akan wannan tawili ma na cewa daga naba'un ita nubuwa take, akan ma ƙin alhamza, akan ƙi furta alhamza a yi tasilinta a ce nubuwa ɗin, ya zama ana nufin daga naba'un ɗin take.
Na'am. Wal ma'ana anna Allah ta'ala atla'ahu ala ghaibihi.
Abin nufi, idan muka ɗauka cewa ita nubuwa ko nubu'a daga naba'u take, to in aka ce nabiyu ko nabi'u, wato wanda Allah ya tsinkayar akan gaibinsa kenan. To ina waɗannan jahilai suke masu cewa shugaba bai san gaibu ba? Ai babu annabin da zai zama annabi bai san gaibu ba.
Subhanallah.
Ai ba wani abu ne annabta ba, sanin gaibu shine annabta.
Iyakar take.
Sanar da su gaibu da yake yi ai shine naba'un. Naba'u da aka ce ma'khudha minan naba'i, wani irin naba'u? Naba'ul ghaibi, anba'ul ghaibi. Shine ai za ku ji a cikin Alkur'ani Allah yakan faɗa a ayoyi, tilka minan ba'il ghaibi
Nuhiha. Nuhiha.
Nuhiha ilayka, tilka min anba'il ghaibi. Saboda nabi'u ne. Dukkan annabi ko Allah yana sanar da shi gaibu. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Da haka shi sanin gaibu a tare da annaba rukuni ne ma.
Wane mutum?
Rukuni ne.
Wane mutum?
Shine abin da annabta ta gini a kansa. Don haka ma ake kiransu da annabawan waɗanda Allah yake ba wa labari. To wani labari Allah yake ba su? Labaran gaibu. Shi ne.
Na'am. Atlahu ala gaibi wa a'lamahu annahu nabiyyuhu.
Naka duk inda aka ce nabiyu, ana nufin bawan da Allah ya zaɓe shi yake sanar da shi gaibinsa, ya kuma sanar da shi cewa shi annabinsa ne.
Na'am. Fa yakunu nabiyyun munabba'un.
To bisa hikaya kenan ko baka aiwatar da ita kanan ba kenan.
Na'am.
Na ji ka ce fa yakunu nabiyyun munabba'un.
Fa'ilun bi ma'ana maf'ul.
Eh, to ni a nan nabiyan munabba'an yasa.
To.
In an ce nabiyan munabba'an, to an aiwatar, an bar kana ta yi aikin ta kenan. In kuma aka ce nabiyun munabba'un, to an hana ta aiki, an ɗau abin a salon hikaya kenan.
Na'am, algatu. Na'am.
To zai zama wato nabiyu amma mai ma'anar munabba'u.
To, na'am.
Shine Alfazazi yake faɗa ko? Nabiyun. A'a, ba wannan ba. Inda ya faɗi nabiyu kuma ya faɗi munabba'u.
Bi asraril.
Bi asraril qulubi munabba'u. Ka gani, nabiyu munabba'u. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Fa'ilun bi ma'ana maf'ulin.
Sai zama fa'ilu amma mai ma'anar maf'ulu.
Na'am. Aw yakunu mukhbiran amma ba'asahu Allah ta'ala bihi.
Nan ina ma alƙali cewa yi bi ma'ana mufa'ali.
Na'am.
Saboda nabiyu kaga fa'ilu shine awon nabiyu, maf'ulu kuma nan da ya faɗa, to sai dai kamar tawilin da na ga Shehu Mulla Aliyu Ƙari ya yi masa, to wanda kuma babu buƙatar sai an tafi zuwa ga tawilin. Fa'ilu bi ma'ana munabba'u, to ya ce a nan wato yana nufin da ya ce bi ma'ana maf'ulin, wato shi mufa'alu amma mai ma'anar maf'ulu. To sai sai masa tawili.
ya masa
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsu.
Aw yakunu mukhbiran amma ba'asahu Allah ta'ala bihi.
Ko zama nabiyu maimakon munabba'u ya zama munabbi'u ake nufi, wato ya zama mai labartawa ga Allah irin abin da Allah umarce shi ya iyar ga bayansa. Sai zama nabiyu maimakon munabba'u, sai zama nabiyu munabbi'u.
Wa munabbi'an bima adla'ahu Allah alayhi.
Mai labartawa da abin da Ubangiji ya tsinkayar da shi a kansa.
Fa'ilun bi ma'ana fa'ilin.
Sai zama fa'ilu mai ma'anar fa'ilu, shi ma dai duk anan alƙalin sai yake ta tasahuli.
Allah.
Bi ma'ana fa'ilin, ina ma da cewa ya bi ma'ana mufa'ilin.
Na'am.
Mufa'ilin.
Na'am.
Shine ba sai mun masa tawili ba, amma in ya ce mana fa'ilu bi ma'ana fa'ilin, to sai mun yi tawili.
Wa yakunu inda man lam yahmizhu min an-nabwati.
Saboda da an haka yake so ya ce mana fa'ilu bi ma'ana fa'ilin, sai ya ce mana nabiyu bi ma'ana nabi'u. Nabi'u shine zai dace da fa'ilu. Can kuma da ya ce maf'ulu, to da sai ya ce mana mambu'u. In ya ce mambu'u, to sai maganar ta hau daidai in ya ambaci maf'ulu. Amma ya ambaci munabba'u kuma sai ya kawo maf'ulu, wanda da kamata ya kawo mufa'al. Nan kuma ya kawo munabbi'u, to kuma sai ya kawo fa'ilu, wanda da abin da ya kamace shi ya kawo mana mufa'ilu.
Na'am, algafat. Wa yakunu inda man lam yahmizuhu min an-nabwati.
A wajen wanda kuma a wajensa asalin nubuwatu ba daga nubu'atu bane, wato ba alhamza bace, wawun ce.
Wa huwa martafa min al-ardi.
Wato wannan wawi asaliya ce a cikin kalmar. To sai zan ma'anar annabta wato an riƙe ta ne daga nabuwatu. Me nabuwatu? Wato tudu, ƙasa wacce ta ɗaga shine ake cewa tudu, annabuwatu. To shi kuma fuskar wannan ma'anar a lafazin annabta da kuma na biyu.
Na'am, ma'ana wa anna lahu rutbatan sharifatan wa makanatan
Cewa shi wanda aka kira da annabiyu, wato in mun ɗauka daga nabawatu aka tsago sunan nabiyun, wato sai zama ana nufin bawan da Allah ya zaɓe shi ya fifita shi burbushin sauran bayi, irin yadda tudu ya ɗaramma sauran Sassan ƙasa. To haka shi kuma wannan bawa ya kere dukkanin bayi, shi kuma sama yake da su, kamar da tudu yake sama daga sauran ƙasa.
Ishtiƙaƙin ne
Eh, shi ne.
ومكانة نبيهة.
Kuma Allah ya ba shi matsayi wanda yake maɗaukaki burbushin sauran bayi.
عند مولاه.
A wajen mahaliccinsa.
نعم، منيفة.
Wato ana nufin Allah ya ba shi matsayi maɗaukaki.
نعم، فالوصفان في حقه مؤتلفان.
Da haka waɗannan sifofi guda biyu, ko na ba'u ko na buwatu, a haƙƙin annabawan Allah, a haƙƙin shi na biyun lahi ko waye daga annabawan Allah, ta waɗannan sifofin duk sun haɗu.
نعم.
Nabiyun lahi munabba'u ne, Allah yana labarta masa gaibu. Nabiyun lahi kuma wato nabi'u ne, maɗaukaki ne, wanda shi ne mafifici barbishin dukkan al'ummarsa. Kuma annaba a cikin al'ummatai baki ɗaya cikin dukkanin halitta su ne mafiya ɗaukakar daraja, su ne ƙololuwa. Da haka ko ta wace fuska ka ɗauki cewa an yi ishtiƙaƙin ita kalmar ta nubuwatu da shi ne biyu, ko ka ce daga nabuwatu ko ka ce daga naba'u, to kowanne ka ɗauka za ka ga ma'anar ta zauna daram a haƙƙin annaban Allah. Amin.
وأما الرسول فهو المرسل.
To mun komo kan ma'anar kuma rasulu da kuma risala. To shi kuwa rasulu, to fa huwa al-mursal.
نعم.
Shine dan aikin Allah.
نعم، ولم يات فعول بمعنى مفعل في اللغة إلا نادرا.
A harshen Larabci fa'ulu kamar rasulu ya zo da ma'anar muf'alu kamar mursalu bai zo ba sai kaɗan. Ba a fiye samun kalma mai irin wannan ma'ana ba da irin wannan ma'auni a harshen Larabci.
نعم، وإرسال
A ce a kawo kalma wacce take akan ma'aunin fa'ulu, sannan kuma ma'anarta ta fita a cikin ma'aunin muf'alu, to ba su da yawa a Larabci.
نعم.
Da haka a nan rasulu abin da ake nufi da shi mursalu, fa'ulu ne wanda ma'anarsa take akan ma'aunin muf'alu.
To na'am. نعم، وإرساله أمر الله له بالإبلاغ.
Wannan aike na Allah kuma gare shi shine umarnin Ubangiji gare shi da iyar da aikensa ga bayi.
إلى من أرسله إليه.
Zuwa ga wanda Allah ya aiko shi zuwa gare su.
واشتقاقه من التتابع.
Ishtiqaqin shi irsalin nan daga tatabu'u ne a asalin ma'anar kalmar.
ومنه قولهم.
Daga shi ne faɗin Larabawa.
جاء الناس أرسالا.
Ja'an nasu arsalan.
إذا تبع بعضهم بعضا.
Wato mutane sun zo bi da bi, wannan biye da wannan, wannan biye da wannan.
نعم.
To daga wannan bibiya ne asalin kalmar ta risala.
نعم، فكأنه ألزم تكرير التبليغ.
To ta wannan fuska me yasa aka tsago daga wannan arsalu aka tsago rasulu, aka kira shi da rasulu? Wato kamar wannan mutane da suke zuwa a bibiye, wannan biye da wannan, wannan biye da wannan, to ta inda ma'anonin suka haɗu, to shi kuma Allah ya umarce shi ne da iyar da aikensa, wato yana abin bibiyarwa. Yau iyar da mutane wannan, gobe iyar da wannan, jibi iyar da wannan, a rana guda ma sai iyar da saƙonni ba ɗaya ba ba biyu ba.
Na'am.
Wannan biye da wannan, wannan biye da wannan, wannan biye da wannan.
Na'am.
To wannan bibiyar ta saƙonnin na Allah da yake iyarwa, to wannan ita ce ta sa aka ga ya kamaci waccan bibiya ta zuwan mutane da suke wannan bayan wannan, wannan bayan wannan.
أو ألزمت الأمة اتباعه.
Ko ku an kira shi da rasulu ne saboda Ubangiji ya lazumta wa al'umma bibiyarsa, sitabinsa a cikin komai nasa.
نعم.
Da aka sita bibiyarsa, su bi, sake bin, sake bin, sake bin sa. To wannan bibiyar wato ta kwaikwayo ita ce ta hada da ma'anar ta asali.
نعم، واختلف العلماء هل النبي والرسول بمعنى.
أو بمعنيين.
Sannan malaman tauhidi sun yi saɓani. Shin yalla ita wannan kalma ta annabiyu da ar-rasulu ma'anarsu guda ne ko kuwa ma'anarsu daban-daban take?
فقيل هما سواء.
Wasu malamai suka ce a ai duk ma'anarsu guda, kalmomi ne mutaradifai.
نعم.
Abin da ake nufi da nabiyu shi ake nufi da rasulu.
Na'am.
Abin da ake nufi da rasulu shi ake nufi da nabiyu.
نعم. وأصله من الإنباء وهو الإعلام.
Kuma asalinsu duka guda biyun, da shi nabiyun da rasulun, wato daga labartawa ne, saboda dukkaninsu Allah yana labarta musu.
واستدلوا بقوله تعالى.
Sun kafa dalili da faɗin Ubangiji maɗaukaki.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي.
Ubangiji yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Suka ce gashi a nan Allah yana cewa ba mu taɓa aikowa ba gabaninka ya Rasulullahi, ba mu taɓa aikowa daga wani manzo ba ko mu aiko wani annabi ba.
فقد أثبت لهم الإرسال معا.
Ce to ai gashi a wannan aya Allah ya tabbatar da wato manzanci ga annabi kamar da ya tabbatar ga rasuli.
نعم.
Ya ce ma arsalna min qablika min rasulin, kuma ya ce wala nabiyin.
قال ولا يكون النبي إلا رسولا ولا الرسول إلا نبيا.
Masu wannan ra'ayi suka ce ai shi annabi ba zai taɓa kasancewa annabi ba sai ya kasance jakadan Allah, haka shi ma jakadan Allah ba zai zama jakadan Allah ba sai ya zama annabin Allah.
Na'am.
Da haka kenan annabi shine rasuli, rasuli shine annabi a wajensu.
نعم. وقيل مفترقان من وجه.
To wannan aya da suka yi istidlali da ita ba ƙaɗi'a ba ce, saboda ai wa ma arsalna min rasulin, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ai zai iya ɗaukan wata fuskar, ba lalle ya zama kuma wala nabiyin wato adafi ne akan arsalna ba, ya zama ana nufin wala arsalna min nabiyin, ba lalle ya zama haka ba. Ai akwai wata fuskar da a arabiyance zancen zai iya ɗauka, zai iya zama shi fi'ilin nabiyin ɗin shafaffe ne, wanda wancan da aka ambata a rasulu da aka ambata shi yake haska. Da haka in ka zo sai zama abin da Allah yake nufi wa ma arsalna min qablika min rasulin, to sai ya zama ko nan wala an ba'ana min qablika min nabiyyin, sai zama haka Allah yake nufi. Zai iya ɗauka wannan a larabci.
Ya fi daɗi alaga. Ya warware.
نعم.
Na'am. Na'am.
Kuma sannan wata fuskar hawa yau da za a sake sace ihtijajin su,
Na'am.
abin da yake ingantacce, ita annabta ita ce mafi gamewa, risala ita ce mafi keɓantuwa.
Na'am.
Don haka dukkan rasuli annabi ne, amma ba dukkan annabi yake rasuli ba. Daka idan Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin, ai saboda dama duk rasulu nabiyu ne. Na kai inganta a cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin, saboda duk rasuli nabiyi ne.
Na'am.
Magana ɗaya ake kawai.
Eh, da cewa aka yi wa ma arsalna min qablika ko wa ma an ba'ana, da cewa aka yi wa ma an ba'ana min qablika min nabiyin, aka ce wala rasulin, to da sai su samu hujja ana. Amma ce aka yi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin, dama ai shi rasulu nabiyu ne. Naka in Allah ya tabbatar da risala a haƙƙin rasulu da nabiyu, to ai duk rasulu nabiyu ne dama. Daka wannan shi ma zai daɗa nuna cewa ba su da hujja akan cewa wannan aya tana nuna cewa da annabta da risala abu ɗaya ne. Abin da dai yake na haƙiƙa ingantacce cewa wato Ba a rasuli sai annabi. Babu wani rasuli wanda ba annabi ba, amma kuma ba lallai annabi ya zama rasuli ba. Dukkan rasuli annabi ne, amma ba dukkan annabi yake rasuli ba. Za a samu annabin da annabi ne kawai, amma ba mursali ba ne. Amma babu wani mursali wanda ba annabi ba ne. Duk mursali munabba'i ne, nabi ne.
وقيل هما مفترقان من وجه.
An ce da annabta da risala sun sha bambanta wata fuska.
إذ قد اجتمعا في النبوة التي هي الاطلاع على الغيب.
Saboda da risala da nubuwa sun haɗa cikin annabtar, ita kanta annabtar sun haɗa kanta, wato da su manzanni da annabawa gaba ɗaya sun yi ishtiraki a cikin annabta. Saboda me ma'anar annabta? Shine labartawa da gaibu. Ku fa daɗa karkaɗe kunnuwan ku fa ku ji fa. Waɗancan jahilai da suke ta balokoko sun cika duniya da haushi na jahilci cewa annabi bai san gaibu, bai san gaibu. Ai annabi ba zama annabi sai ya san gaibu. Ai shine ma'anar annabtar. Ga abin da malaman suke faɗa, dama ita annabta ba ta da wata ma'ana illa sanar da su gaibu da Allah yake yi. Sanar da su gaibu da Allah yake, daga nan ma sunan annabtar yake. Daga nan aka sa musu anbiya'u, saboda su ne waɗanda Allah yake labarta musu anba'ul ghaibi, kamar da kuma nassin Alƙur'ani ya zo da shi a haƙƙin ma'aikin Allah ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan ya Rasulullahi labaran gaibin, daga irin labaran gaibin da muke baka ne, daga irin labaran gaibin da muke baka ne, daga irin labaran gaibin. To kuma ka zo ka ce bai san gaibu ba. Kaga mutum fatti ya fice daga musulunci. Wanda da ya ce ma'aikin Allah bai san gaibu ba, ai ya ƙaryata Allah. Ina za ka kai tilka minan ba'il ghaibi nuhiha ilaika? Ina za ka kai ta? Wannan daga labaran gaibu ne da muke wahayinsu zuwa gare ka, sai ka zo ka ce a bai san gaibu ba. Me ka ce?
Ka ƙaryata wannan ayar.
Allah kiyashe mu, Allah tsare mu. Amin.
والإعلام بخواص.
Wato su abin da yake kwasar jahilcinsu sun ɗauka gaibu shine gaba ɗayan ilimin Allah.
To kuma?
Shi yasa suke ganin bai kamaci wani bawa ya zama ya san gaibu. Wato ina zaton, zato nake, ina san su haka suke fahimtar gaibu. Wato gaibu shine ƙololuwar gaba ɗayan ilimin Allah. To ai shi gaibu a haƙƙin Allah ma ai babu gaibu. Ai gaibun a haƙƙinmu yake gaibu. Ai mustahili ne gaibu ya zama gaibu a haƙƙin Allah. Gaibu a haƙƙin Allah ba gaibu ba ne, a haƙƙin bayi yake gaibu. Da ya ce alimul gaibi, masanin asirin fake, akwai abin da yake fakuwa ga Allah dama? Naka da ya ce masanin asirin fake, wato ai wanda ya fi gabarin mu, abin da ya faku gaburan bayi ba abin da ya faku gaburansa ba shi rabbul izzati. Ai ba abin da yake mai fakuwa ga Allah. Ya halicci abinsa, ya kera abinsa, sannan abu kuma ya faku gaburansa.
Hasha. Hasha.
Ba abin da yake fakakke ga Allah, babu gaibu a tare da Allah. Amin. Gaibu a tare da mu ne makhlukai. Bare ma wani har ma a wauta da gangancin cewa gaibu shine gaba ɗayan ilimin Allah.
Wane mutum? Wane mutum?
Da aka yanda suka faɗa ɗin nan haka yake, ko ka ƙi ko ka so. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Sayyidina Rasulullahi ilimin lauhin gaba ɗaya ya naɗe shi, yana ƙirjinsa. Wal qalami, da ilmul qalami, alƙalamin ƙudurar, shi ma duk ilimin da yake ƙunshi a cikinsa manzo Allah duk ya naɗe shi. Wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami. Wani jahili yake cewa to wai a nan wai me ya rage wa Allah? Wallahi wal iyazu billahi.
Wai me ya rage wa Allah?
Subhanallah.
Yanzu jahili ya ji daɗinsa. Yanzu in ban da jahilcin jahili, wato kai a wajenka shi kenan da lauhu da ƙalamu sun naɗe ilimin Allah? Suna hadisan, suna makhlukan hadisai su naɗe ilimin Allah? Da yake ilimi ya ishe ka, ko mu ce jahilci ya ishe ka?
Subhanallah.
Wai an ce manzon Allah ya san ilimin alƙalami, ya san ilimin lauhu, wai me ya rage wa Allah to?
Ya kwashe du.
Amin. Amin, amin.
Wal ilamu bi khawasin nubuwati.
Da kuma sanar da su keɓance-keɓancen annabta.
Na'am. Aw rif'ati li ma'rifati zalika.
Ko ku ɗaukaka alƙadarinsu saboda sanar da su wancananka da Allah ya yi. Da aka ta kan wannan ilimi na daban da Allah ya ba su suka fifici kowa.
Na'am. Wa hawzi darajatiha.
Da kuma rabota da darajar annabta.
Waftaraqa fi ziyarati risalati lirrasuli.
Sannan kuma sun sha bamban a cikin annabta da rasulu da nabiyu sun haɗe, amma kuma sun sha bamban a cikin manzanta, a cikin risala.
Wa huwa al'amru bil inzari wal i'lami.
Wanda ita risala ita ce umarnin annabawan Allah da yin gargaɗi, su gargaɗi bayan Allah, su tsoratar da su Allah, su kwaɗaitar da su Allah, su sanar da su Allah.
Na'am.
Su umarce su a madadin Allah, su hane su a madadin Allah tabaraka ta'ala. Wannan ita ce risala.
Na'am. Kama qulna.
Kamar da muka riga muka faɗa a baya.
Wa hujjatuhum fil ayati nafsiha.
Hujjarsu kuma ita ce a ita kanta wannan ayar, masu wannan ra'ayin na biyu, masu wannan mazhabar ta biyu, wanda su ne suka dace, su ne maganar su take lafiyayya ingantacciya daga ita kanta ayar ai.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin.
Sai gashi Ubangiji tabaraka ta'ala sai ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Ai jeranto sunayen guda biyu tun daga nan Allah ya nuna ashe daban-daban ne. Saboda da abu guda ne, ai da bai zama zance kyakkyawan zance ba. Ai irin wannan ka ne aka maimaita abu ka abu, wato tasirin hasili, ai gwaranci ne, ba gwaninta ce ta zance ba. Amma tun da har Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin, to daga nan ma za ka fahimci ashe rasulu daban, nabiyu daban. Saboda da abu guda ne kurin sai ya ce ma arsalna min rasulin shikenan ya wuce, ko kuma ya ce ma arsalna min nabiyin kurin ya wuce. Amma tun da ya ce ma arsalna min qablika min rasulin, sannan kuma ya ce wala nabiyin, to daga nan ya nuna ashe rasulu daban, nabiyu daban.
Yace wa hujjatun fil ayati nafsiha at-tafriqu bayna al-ismaini.
Shine.
Allah gabta mana. Walau kana shay'an wahidan lama hasuna takraruhuma fil kalam al-baligi.
Da abu ne guda, rasulu da nabiyu, to da maimaita su a guri guda, a zance guda, to ba da bai zama abu mai kyau ba a zance wanda aka yi sifanta shi da gwaninta.
Qalu wal ma'ana wa ma arsalna min rasulin ila ummatin aw nabiyyin.
Waɗannan muhaƙiƙai suka ce abin da aya take nufi, wato ba mu taɓa aikowa ba gabaninka ya Rasulullahi min rasulin, daga wani manzo wanda muka aiko shi ila ummatin, zuwa ga wata al'umma, au nabiyin, ko kuma mu aiko, ba mu taɓa aikowa ba daga wani annabi a gabaninka, wanda shi kuma Shi kuma laisa bi mursalin ila ahadin, wanda shi kuma ba mu aiko shi zuwa ga kowa ba.
وليس بمرسل ila ahadin. Wa qad zahaba ba'dhum ila anna
Amma wannan tawilin yayi nisa.
Allah ga mutum malam.
Yayi nisa.
Allah ga mutum malam.
Ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin, a ce ma'anar wa ma arsalna kuma min nabiyin, a ce ma'anarta wato wa ma arsalna min nabiyin kuma laysa bi mursalin ila ahadin.
laysa
An yi bacin ya baka baya.
Allah ya gaba.
Ƙarshen ya ware farkon. Laysa bi mursalin ya ruguza kuma ma arsalna min nabiyin. Laysa bi mursalin ta ruguza wannan.
Lallai ba.
Ba za su haɗu ba a zance guda ka ce ma arsalna min nabiyyin, kuma ga ma arsalna, kuma sannan kuma ka jona kuma laisa bi mursali.
Wala an ba ala nan ya guda.
Ita arsalna ɗin kuma fa ina ka kai ta? Idan laisa bi mursalin, to ina kuma arsalna ɗin?
Shine ba.
To, alkamalu lillahi. Wataƙila dai wannan taujihin da na yi karambani ɗazu ne muku shi ne zai fi dacewa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala an ba'ana min qablika min nabiyyin. Daga yana muka fahimci wala an ba'ana daga nabiyu da aka ambata. Ita ta nuna mana ashe akwai fi'ili shafaffe wanda shine an ba'ana, wanda wannan abu ne ƙofarsa tabbatacciya ce a larabci, kuma irinsu alƙur'ani suna nan ba za su ƙirgu ba.
Allah ya gafarta mana.
Na'am. Amin. Wannan salo ne, wannan abin da na fitar muku daga ainihin salon alƙur'ani ne dama irin haka.
وقد ذهب بعضهم إلى أن الرسول من جاء بشرع مبتدئ.
Wasu daga malamai sun taɓa zuwa cewa shi rasulu shine wanda ya zo da shari'a wacce take
بشرع مبتدئ.
Da shari'a wacce take sabuwa.
ومن لم يأت به نبي غير مرسل.
Shi kuwa annabi shine ko da an aiko shi zuwa ga wasu mutane, to amma ba za a kira shi rasulu ba, yana nan dai a annabi muddin ba sabo shari'a ya zo da ita ba. Wato wanda ya zo da sabo shari'a shi ake kira rasulu.
نعم.
Kuma ko da an aiko shi zuwa ga mutane amma ba a ba shi wata sabuwar shari'a ba, shari'ar wani annabi da ya gabace shi ce zai aiki da ita, to shi ma dai har wa yau yana nan a matsayin annabi ba rasuli ba. Wannan kuma an ji wasu daga malama. Shi ma wannan magana ce a bar rinjaye, magana ingantacciya. Duk annabin da Allah ya aiko shi zuwa ga mutane wannan rasuli ne, sawa'un ya zo da shari'a sabuwa ko bai zo da shari'a sabuwa ba.
وإن أمر بالإبلاغ والإنذار والصحيح.
Ko da an umarce shi da iyar da saƙon Allah da kuma gargaɗin bayan Allah gabaran kafircewa gabaran tafarkin Allah.
نعم، والصحيح.
Shehuna Alƙadi ya faɗa, amma abin da yake ingantacce.
والذي عليه الجماء الغفير.
Wanda kunzumin al'ummar shugaba sallallahu alaihi sallama kunzuminsu mai yawa yake a kansa.
أن كل رسول نبي وليس كل نبي رسولا.
Cewa dukkan rasuli na Allah annabi ne na Allah, amma ba dukkan annabi na Allah yake rasuli na Allah ba.
نعم، وأول الرسل آدم.
Na farkon manzanni shine Annabi Adamu.
وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم.
Na ƙarshen su shine shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وفي حديث أبي ذر رضي الله عنه.
Ya zo cikin hadisin Abu Dharrin Al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن الأنبياء 100,000 و24,000.
Cewa annabawan Allah annabi 124,400.
وذكر أن الرسل منهم.
Wannan an yi saɓani a cikin wannan adadi, akwai wasu riwayoyin kuma waɗanda sun zo da saɓanin haka. Da haka watakila sai mu ɗauka cewa su 100,000 da 24,000 wasu ne da Allah ya wata keɓanta ta daban kuma a cikin sauran kunzumin annabawa.
To.
Tunda akwai ƙaulin cewa annabawa wato ba 100,000 da 24,000 ba ne, akwai batun cewa annabawa miliyan ne.
Na'am.
Miliyan guda ne, alfu alfin.
Na'am.
Akwai wannan hadisin.
Na'am.
To da haka sai mu haɗa tsakaninsu sai mu ce eh, kowanne na nan, ba wanda ya goge kowanne. Waɗancan 100,000 da 24,000 da aka ambata wato masu wani matsayi ne na daban burbushin ragowar sauran wato kwanzumin annabawan, waɗannan kwanzumin miliyan guda ɗin na annabawan. To a cikinsu kuma akwai wasu zaɓaɓɓu 100,000 da 24,000, irin yadda a cikin manzanni akwai ulul azmi minar rusuli, wasu da Allah kuma ya sake zaɓa a cikin manzannin. To wataƙila sai abin ya zama ta wannan kafar yake.
Alhamdulillah.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi لي سؤالي يا طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي.
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء.